العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa ta kafofi na sadarwa a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wata mai albarka don gabatar da tafsiri na ƙur'ani mai girma bisa ga amincewa da yadda da horewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu yau kuma za mu kammala karatu a yau insha Allah ta'ala. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala, kuma shine darasi na ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan insha Allah da muke gabatar da tafsiri a wannan wuri ƙarƙashin kulawar masallaci na Annur. Duk da ba mu yi tafsiri a masallaci ba saboda dokoki na hukuma da kuma shawarwari na likitoci da sauran ma'aikatan lafiya, duk da ba masallaci ba, amma saboda amana da kuma neman a yi tarayya a lada ɗin, hukumar masallacin Annur musamman ICICE ta ɗauki nauyin coordinating harkokin yin tafsiri ɗin. Kawai na kan zo in zauna in gabatar ne a yi rekodin a tashi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya su da gidan aljanna akan wannan hidima, ya sa kuma a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. In Allah ta'ala ya sa muna da nisan kwana, tafsiri na Ramadana sai kuma shekara mai zuwa ta 1442, wannan na mai nisan kwana ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Idan zan tuna, kusan wannan shine tafsiri na biyar da muke ƙarƙashin kulawar masallacin Annur nan Abuja ko kuma cibiyar ICICE, a shekara ta biyar kenan, kuma alhamdulillahi an yi an kammala lafiya. Allah ta'ala ya taimake mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai da fassara shi daidai da aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Waɗanda Allah ta'ala yake gafartawa a waɗannan kwanaki masu albarka, Allah ta'ala ya sa tuntunin mun riga mun shiga cikinsu. Yan a cikinmu akwai wanda Allah ta'ala ya kaddara bai shiga ba, sauran ɗan abin da ya sauran na Ramadana Allah ta'ala ya ba wa wanda bai shiga ba ikon shiga cikinsu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan annoba da ake ciki, ya dawo mana da aminci, ya kuma taimake mu, ya ji tausayinmu, ya ba mu ikon samun lafiya a duniya, mu ci gaba da zuwa haramin Makka da Madina ana ziyara, ana ibada ta hajji da umura. Ga wanda suke sauke farali, Allah ya ba su ikon saukewa, kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba a dukkan duniya da haɗuwa a masallatai, muna khamsu salawat, muna juma'a da makamantansu. Wannan a wurin Allah ta'ala abu ne mai sauƙi. Allah, muna kaskantar da kai gare ka, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, a cikin takaitaccen lokaci Allah ta'ala ka ji tausayinmu, ka dawo mana da aminci. Babban abin da muke rasawa a wannan hali tsakani ga Allah shine rashin samu a bauta wa Allah cikin tarayya da juna, rashin samu a karantar cikin jama'a.
Duk tafsirin da nake yi wannan ya fi wahala, saboda an saba za a zo a yi tafsiri, wasu 'yan uwa ba a ragamuwa da su sai Ramadana, za a gaisa, za a yi zumunci, za a yi fatan alheri. A wannan hali wasu su gayyace ka buɗe baki, wasu ka gayyace su buɗe baki. Amma wannan karo saboda social distancing ko kuma physical distancing ba mu samu ikon yin wannan ba. Duk abin da Allah ta'ala yi mai kyau ne. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan annoba ta zama rahama ne gare mu duka, ba azaba ba. Za mu ɗan yi da gaggawa yau tambayoyi ɗin da kuma karatu kamar yadda na faɗa insha Allah ta'ala, saboda mu samu gaba tsayawa da ya dace a tsaya din. In ba a ɗan ɗaga kafa ba to zai matuƙar wahala a samu gaba tsayawa yadda ake buƙata a tsaya insha Allah ta'ala. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifan malam da na Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, wani irin abinci ake bayarwa ne a zakatul fitr, da kuma wani lokaci ya dace a cire ita zakkan fidda kai ɗin? To, a magana mafi inganci nau'in abinci da ake bayarwa, Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai a cikin Majmu'ul Fatawa tasa mujalladi na 14 namba na 200 ya kawo nau'uka na abinci da ake cirewa a zakatul fitr, musamman dogaro da hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 1510, riwaya ta Abu Sa'idin al-Khudri Sa'ad bin Malik bin Sinan radiyallahu an, da ya ce kunna nukhriju fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min ta'amin aw sa'an min zabib. Sai kira nau'uka na abinci wanda a zamanin Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi sahabbai ke cirewa. Ya ce ko su ba da sa'i ɗaya na abinci, ko sa'i ɗaya na dibino, ko sa'i ɗaya na sha'iri. Waɗannan su ne nau'in abinci da a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahabbai suke cirewa. A yanzu malamai sukan yi fatawa da cewa yana halatta ne mutum ya cire irin abincin da ya fi ci. A babin adalci, irin abincin da aka fi ci a yanzu shine sai dai a cire kamar shinkafa ko kuma wake ko abin da ya kama da wannan. Mafiya yawa waɗannan su ne nau'in abincin da aka fi ci a zamaninmu. Kuma idan an zo cirewa, son samu yadda ya ta tabbata a sunna, kwana 2 ga idi ake cirewa ko kwana ɗaya. Bi ma'ana za a cire kamar ranar 28 ga watan Ramadana ko ranar 29 ga Ramadana. Dukkan lattin da aka yi to kada a yi jinkiri har a je a yi sallan idi a dawo ba a cire ba. Amma abin da ya fi dacewa da sunna shine qablal id bi yawmaini aw bi yawmin, a cire kwana 2 gabanin idi ko kuma kwana ɗaya, amma ba ranar idi ba. In ranar idi ne babu laifi, amma gabanin sallan idi, saboda in bayan sallan idi ne to bai zama zakatul fitr ba, kawai ya zama sadaka ne aka bayar. Hikimar gaggawan cirewa shine duk wanda yake talaka mabukaci aka bashi, ai an hutashar da shi da ya tafi yana nema ya ci bashi ya sayi shinkafa, bai ankara ba ka cire ka turo gida, sai maka addu'a yayi murna, an sauwaƙe masa cefanen sallah cikin sauƙi, shinkafa ta zo. Don haka idan iya da ɗan sauran canji sai canja akalan kuɗin, sai ce tunda shinkafa ta zo to bari mu ɗan samo wa yara kaji, sai je ya samu yan zakaru biyu ko uku ya so ya kawo yara a gida. To kaga mai dalili shine amfanin bayarwa da wuri. Mafhum? A tayyib. Nau'in abinci da aka sai a bayar kamar shinkafa ko kamar wake. Ibn Usaimin rahmatullahi alai yana fahimta dukkan abincin da mutane suke ci ya halatta a ba da shi. In muka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a cikin mujalladi na 6 namba na 183 yana cewa wasahih, magana mafi inganci, yana halatta a cire a cikin dukkan nau'in abinci. Har ya ba da wasu misalai a ciki wanda in aka faɗa wani ma sai ji sabon abu, ya ce ko nama ana iya cirewa a zakatul fitr, amma ba fatawa ta bace, fatawa ce ta manya-manyan malaman duniya, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Ba wanda ke jahiltar sunansa sai dai wanda yake ba ɗalibin ilimi ba. A mujalladi na 6 a Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni namba na 183 ya ce har Allaham ya kira nama ana iya cirewa a cikin zakatul fitr. Wani zai ce yaya za a auna? Sa'i guda ake bayarwa, ana duba nauyin abu ne a auna. So haka ana iya auna zakatul fitr da quantity, sai a saka sa'i guda. In muddun nabi ne sai a ba da guda nawa? Guda huɗu. Don haka duk abin da aka saka a ciki ya cika to yayi. Amma dai na fi ba da shawari mu a wurinmu a ba da shinkafa din Ko wake ko abin da ya kama da haka. Wannan shi na fi ba da shawari, ya fi sauƙi a wurin namu insha Allah ta'ala. Wacce fahimta ce tasu, kuma ilimin su ya kai a koda yaushe su yi ijtihadi. Wallahu ta'ala a'lam.